Manchester United na tattauna da mahukuntan Chelsea domin ɗaukar ɗan wasan tawagar Ingila Raheem Sterling, mai shekara 29, na yin atisaye shi kaɗai a Chelsea bayan da Enzo Maresca ya sanar da shi cewar baya cikin 'yan wasan da zai amfani da shi a ƙungiyar. Sterling ya ce a shirye yake a zabtare maƙudan albashin da Chelsea ke biyan sa domin ya koma Old Trafford. Tuni kuma United ke shirin ɗaukar ɗan wasan tawagar Uruguay Manuel Ugarte. Mai shekara 23 ya buga PSG ƙara 37 har da 25 a Ligue a bara da ƙungiyar Luis Enrique ta lashe Ligue 1 na 12 jimilla. Haka kuma United na ƙoƙarin cefanar da McTominay ga Napoli. Ita kuwa Arsenal ta kammala ɗaukar ɗan wasan tawagar Spaniya Mikel Merino daga Real Sociedad. Mai shekara 28 ya koma Gunners kan kwantaragin kaka huɗu da cewa za a ƙara masa wata 12 idan ya taka rawar gani. Merino yana cikin tawagar Spaniya da ta lashe Euro 2024 a Jamus, ya kuma buga dukan wasa bakwai da cin Jamus ƙwallo a zagayen kwata final. Barcelona ta samu ta kammala ɗaukar Dani Olmo daga RB Leipzig. Mai shekara 26 ya saka hannu kan kunshin kwantiragi a Barcelona wadda ya taka mata leda a matakin matashi. Sai dai bai buga mata wasa biyu da fara La Liga ta kakan nan. Barcelona ta kasa kammala cinikin ɗan wasan tun daga 9 ga watan nan sakamakon matsin tattalin arziki da ƙoƙarin bin dokar kashe kuɗi daidai samu ta La Liga. Sabon kociyan Super Eagles Bruno Labbadia zai fara aiki a wasan neman shiga gasar kofin Afirka da Najeriya za ta kara da Benin da kuma Rwanda a cikin watan gobe. A jiya hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta naɗa ɗan ƙasar Jamus a mataki na 37 kuma na shida daga Jamus da zai horar da Super Eagles, wanda ya mai gurbin Finidi George. Ya taka leda a Darmstadt da Hamburg da Kaiserslautern da Bayern Munich da FC Cologne da Werder Bremen da buga wa tawagar Jamus karawa biyu. Ya horar da Darmstadt da Bayer Leverkusen da Hamburg da Stuttgart da Wolfsburg da kuma Hertha Berlin. Daga ƙarshen shirin, Wout van Aert ya lashe zango na uku a tseren kekuna a Vuelta Espanya a jiya Talata, yayin da Quinten Post ya na biyu da tazar dakika 3 tsakani. Van Aert da Pogacar sun arce daga cikin tawagar 'yan tseren a saura kilomita 30 a karkare gasar, kuma tsere na uku da ya nasara kenan.